Ta fito da abubuwa na girmame girmame da Allah ya manzan Allah. Mun karanta aya ta 9 inda Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya muminai: ya ayyuhal ladzina amanu dhkuru ni'matallahi alaikum idh ja'atkum junudun fa arsalna alaihim rihan wa junudan lam tarawha wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Wannan aya tana magana ne akan wato yaƙin nan na Ahzab, Ghazwatul Ahzab ko Ghazwatul Khandaq, wanda satuttuka da suka gabata muka tattauna akan tarihi da kissar wannan yaƙi na Ahzab, wanda ake kiransa Khandaq, wato ganuwa, Ahzab gayya. Saboda haka mun karanto wato abubuwa da yawa wanda muka ji irin tsari na rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, tun da kwadaman a cikin wannan sura Allah yake gaya man laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Saboda haka wannan aya ta nuna wa muminai su tuna ni'imar Allah. Wato akwai wata magana da na a cikin lokacin da muka fara kallon wannan aya cikin tadabburi, cewa Allah ya ce da muminai su tuna ni'imar Allah. Sai na ce to muna tuna wa duk wani musulmi, duk wani mumini a rayuwarsa, don Allah ya tuna wata ni'ima da Allah ya masa. Akwai wasu abubuwa da suka taso ma a matsayinka na musulmi mumini, abubuwa na tashin hankali da gwagwarmaya, kawai sai waye gari kaga Allah ya tsame ka daga ciki. To ka tuna wannan, kai wa Allah godiya kai ma. Wallahi daga wata jiha wani bugo waye ce wallahi malam na tuna wata ni'ima da Allah ya yi mun, kuma na tuna wani abu da ya taso mun gagarumi na tashin hankali, ban aure ba sai naga Allah ya kawo mun da shi. Wallahi daga wata jiha ne nesa ya tuna wannan. An gane yayi. To kai ma ka tuna wace ni'ima Allah ya ma. Allah ya ma ni'imomi da yawa, wa yanta wadu ni'mata Allah la tusuwa. Wannan fa shine tadabburi a cikin Alqur'ani. Akwai wasu abubuwa da suka taso ma na tashin hankali kiki kaka, aka rasa yanda za a yi, tuni Allah tabaraka wa ta'ala ya gafarta maka ko kuma ya ma afuwa cikin wannan abun ko ya ma maganin wannan abu. To mu tuna wannan, Allah yana tuna muminai wannan saboda me? Saboda gazotul azabi ta firgita muminai na gaban manzan Allah. Shine Allah ya ce to a tuna, domin rundunoni sun zo muka ta ko'ina, muka aiko musu iska ta wato ta bala'i wadda za ta zama bala'i a gare su, rahama ga muminai, da rundunoni da yawa na mala'iku wanda ba ma ku gansu ba. Sai ce Ubangiji mai gani ne da abin da kuke aikatawa. To aya ta 10 za mu tashi. Sai Allah ya ce idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulub al hanajir wa tazunnuna billahi zununa. Iz kutuna iz ja'ukum, kafirai sun zo muku, shine magana karatun. Min fawqikum, daga saman ku, wato saman Madina kenan. Wa min asfala minkum, sun zo ta ƙasan Madina, wato an musu ca saboda so ake a tumɓuke su, so ake a tumɓuke musulmai muminai wanda suke gaban manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Shine abin da yake cewa min alal wadi wa asfalihi, daga saman kwarin Madina da ta ƙasa, min al mashriq wal maghrib, daga gabas da yamma. Shine Shawul Islam ya ce ashaddu bala'in alal muslimina mutlaqan huwa al azab. Bala'in da muminai suka gamu da shi a zamanin manzan Allah, wannan yaƙi na Ahzab, amma Allah ya masa magani. Kamar yadda waɗannan kafirai suka zama sun yi gayya saboda ƙiyayyarsu ga manzan Allah, saboda ƙiyayyarsu ga sabon manzan Allah. To haka fa abin ya zama a yanzu, musulman duniya kafirai sun musu gayya, makiya addinin Allah sun wa musulunci gayya, sun wa lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama gayya. Ta ko ina so ake a cutar da musulmi, ta ko ina so ake a cutar da muminai, ta ko ina so ake a cutar da lamarin manzan Allah. To yana da kyau musulmai mu farka, muminai mu farka daga bacci. Kafiran nan ba gajiya suke ba wajen kutun gwila da shirin yaƙin addinin musulunci. Allah ya mana maganin su.
Amin.
Dan alfarmar sayyidina Rasulullahi Dan wannan a maganar Ahzab ta sauka a zamanin manzan Allah, al'ibratu bi umumin lafaz la bi khususis sababi.
sallallahu alaihi wasallam.
Abin duba Daga mamman abin da lafazi yake nufi, ba wai iyaka abin da aka saukar ba. Waɗannan sabon manzo Allah aka yi wa ca. To mu kuma mu musulmai a yanzu kafiran duniya sun mana ca, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya kusata kafirai su yi muku ca, su kewaye ku kamar yanda ake kewaye abinci ga masu yunwa in suna jin yunwa. Har sahabbai suke tambayar manzo Allah, to a lokacin ba mu da yawa ne? Yace kuna da yawa, sai dai tsoron mutuwa da kwaɗayin duniya shine ya ragargaza ku. To yau abin da ya cuci musulman duniya kenan. Allah ya karfafe mu, Allah ya haɗa kawunan mu, Allah ya cire mana kwaɗayin duniya don alfarmar sayyidina Rasulullah. Shine wa in zagatil absaru, haƙiƙa idanuwa sun raina fata, wato idanuwa sun raina fata, malan an kulli shay'in ila aduha, wato idanuwa sun daina kallon komai sai zira ido kawai suke ga makiya addini sun zo ta ina za su bullo musu doro cikin Madina. Sun zo ne su yi wa musulmai kamun kazan kuku, kamar yadda muka karanta a baya. Kaji dai Amr dan Abduwuddin ne ya fara tsalle ciki, sai na Ali tsarge shi, mun karanta a baya. To a lokacin musulmai sun shiga tsuru-tsuru, sun rasa ina za su kalla, kawai kallo suke ta ina kafiran za su shigo. Shine min kulli janibi. Wa balagatul qulubul hanajira, zukata sun zo makogaro, wato kamar yadda Bahaushe yake cewa ido ya raina fata, firgici yayi firgici, jamu hanjara. Kulluhum ishtadda khawfu, duk wani musulmi a lokaci tsoronsa ya kai ya kawo, hatta balaga qalbuhu muhalla halqihi, har wato zuciyarsa ta zo daidai makogaransa, min shiddatil khawfi, saboda tsananin tsoro. Amma kuma Allah ya yi maganin abu. Waraddallahu allazina kafaru, tana nan gaba za ta zo. Waraddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khaira wa kafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. To Allah, albarkacin manzan Allah, albarkacin wannan nassi, Allah ya mana maganin kafiran duniya.
Amin.
Allah ya mana maganin munafikai na ciki da na waje.
Amin. Amin.
Dan alfarmar sayyidina Rasulullah. Duk wanda yake neman kutun gwila a cikin musulunci, kutun gwila a cikin lamarin manzo Allah, Allah ya mana maganin sa. Ku tishi kullu man walal yahuda bi sharrihim wa anfusihim law bis sawarihi dajjaju.
Amin.
Yace wata zunnuna billahi zununa, sai gashi kuna wani zato a lamarin Allah, wato zato kala kala. Almu'minuna yatayakkanuna bin nasri, su mu'minai sun tabbatar da samun nasara saboda Allah ya yi alkawarin samun nasara. Amma wal munafiquna, su ko munafikai ya isu, sun ɗebe kewa, suna ganin ma ai kawai shikenan ba wata nasara a tare da su, amma suna cewa Allah bai musu alkawarin komai ba sai alkawari na rudi. Allah ya kare mu.
Amin.
Shi da ainihin mumini kullum abin da ake nuna masa ya sani Allah zai jarabe shi. Suratul Baqara ta ce am hasibtum an tadkhulul jannata wa lamma yatikum masal ladzina khalu min qablikum massarhumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzulu hatta yaqula rasul. Ko cewa kuna tsammanin za ku shiga aljanna, za ku sami yardar Allah a bagas, a sanga, a bilis. A'a, bayan wani abu da ya samu waɗanda suka zo kafin ku bai sami ku. Amma su ta mutu kullum jannata wala ma ta kuma zalazina kalu min qablikum masarhumul ba'sa wa dara wa zulzula ta yaqulu rasul wal ladzina amanu ma mata nasrullah ala inna nasrullahi qarib. Har ma su ce da su waɗanda suka yi imani da annabin irin wannan zamani, bala'i ya bala'i, su dinga cewa wai yaushe nasara za ta zo, yaushe sauƙi zai zo. Sai Allah ya ce ala inna nasarallahi qarib, nasarar Allah a kusa take. Wani gurin zaka ji Allah yana cewa alif lam mim ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. Allah rantsuwa ya kawo harafi wanda harafi ne muqaddi'i wanda Allah yake rantsuwa, ko a ce Allahu a'lam bi muradi. Yace yanzu mutane za su suna tsammanin hasiban nasu an yutraku, yanzu mutane suna tsammanin za a bar su kawai babu jarrabawa, kawai saboda sun ce sun yi imani wa hum la yaftanun, a'a ba za a jarrabe su. A'a, yace mun jarrabe waɗanda suka zo kafin su. Wata aya zaka ji Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa wato hatta yamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib, har sai Allah ya tantance gyararre daga cikin mummuna. Haka dai zaka ji sunna ce ta Allah jarraba muminai. Saboda haka mumini idan ya ga an jarrabe shi ta jarrabawa kala kala, daman haka ajinsa yake. Ma ya zalul bala'u bil mu'mini wal mu'mina, in ji manzan Allah. Bala'i baya gushewa ga mumini namiji da mumina mace a karan kansa da 'ya'yansa da dukiyarsa, har sai ya zama na kankare masa zunubi ake.
Wanke masa zunubi ake har sai ya gamu da Allah ba shi da wasu kusakurai a tare da shi. To wannan abun aka yi wa muminai wanda suke tare da Sayyidina Rasulullahi. Sai wanda suke tare da Annabi suka zama kala biyu, domin akwai munafikai, akwai kuma muminai. A cikin musulmi ake samun munafiki, haka ne?
Na'am.
A cikin musulmi ake samun wanda aka ɗaga daraja ya zama mumini. To shine wacce zununa billahi zununa hunalika kabtuliyal mu'minuna. Kaji maganar kenan. A yayin ne aka, a wannan lokaci ne aka jarrabu muminai, shine uktubiru, an jarrabe su, liyatabayyana al-mukhlisa, saboda wa liyatabayyana al-mukhlisu min ghairihi, saboda mai ikhlasi ya zama ya bayyana daga waninsa, ya bayyana daga waninsa, ya zama na mumi, wato mai tsarkakewa ya zama wato ya fito fili daga waninsa, min gairihi. Wa zilzilu, an girgiza su, zilzalan shadida, girgizawa mai tsanani, min shiddatil faza'i, saboda tsananin tsoro. Allah tabaraka wa ta'ala a aya ta 12 sai ya ce, ka tuna ya Rasulullahi, iz yaqulul munafiquna, munafikai da suka ga tsoro ya tsoro, tuna lokacin da suke zuwa su gaya ma wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda zukatansu akwai cuta, ba ku itiqadin kenan, raunin kuduri na gaskiya. Abinda munafikai suke faɗa, ma wa'adana Allah wa rasuluhu illa ghurura. Ai irin wannan tsoro ana haka, wannan gwalalo, ga kafirai sun zo sun kewaye mu kwana 20 ba shiga ba fita, jira suke mutum ya fito a kame shi kawai. Kuma Annabi yana cewa wai Allah ya alkawarta masa nasara, ai mu mun yarda. Amma su munafikai ta suka yi, ai Allah yaudara su kawai yake, rudar su kawai Allah yake. Eh, ba abin da Allah yake musu, ba abin da manzo Allah yake musu sai rudi. Allah ya ce da manzo Allah aya ta 12 ta 13 kenan ko, wai su qalat ta'ifatu minhum, daga cikin wasu munafikan ma akwai waɗanda suka zo suka ce, ya ahala Yasriba, ya ku mutanen Yasriba. Ita Madina ake gaya wannan sunan kafin zuwan manzon Allah. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hijira ya koma Madina, sunan ta Yasriba. To munafikai suna cewa, hawa ku mutanen Yasriba, shine kana ismul madinati fil jahiliya, sunan Madina ne a jahiliya. Fasamma hannabi sallallahu alaihi wasallam al madinata, sai manzo Allah ya sa mata sunanta babban birni Madina, ko ka ce Taiba ko Taba, ko ka ce Taibatu ko Ɗabatu ko Madinatu, shine sunan da aka canja mata. Manzo Allah ya ce duk wanda ya sake ce mata Yasriba, to ne magafara Allah dan ya saba Allah. Na sa mata suna Madina ko Taiba ko Ɗaba, kar wanda ya sake cewa da ita Yasriba in ba a hikaya kamar yadda Alkur'ani ya faɗa ba. Yanzu hikaya ce Alkur'ani ya kawo, shi sa ake ambatanta haka.
Na'am.
A cikin Qur'ani Allah ya kawo sunan, wato munafikai suna cewa ya ku mutanen Yasriba, ku koma, ba ku da wani matsayi, ba ku da daraja a yau. To manzo Allah ya sa mata Madina. Kuma kamar yadda muke faɗa, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da asararai na alƙaluma. In ka duba alƙaluman lamba 9, ita kanta Madina lamba 9 shi. Ɗaiba ɗin ma ɗaiba ita kuma lamba 7 ce, kamar yadda asararin sirrin Annabi kuma yake cikin lamba 7. Yan zawiya a cikin wannan alƙaluma ba sai an dinga maimaitawa ba. Lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya dinga tajalli a lamba 9 9 9, abun ya fi gaban lissafi. Kamar yadda in ka duba sunan Allah shi ma tajalli ne a cikin lamba 9. Sunan Allah 99 ne, eh, wato 100 ba ɗaya. Idan ka buge su za su koma 18, 18 ta koma gidan 9. To sai wujudi shi ma cikin haka Allah ta killu kilamin da su ilayina fi sawa'un muqsirun wa akhuram zai kazalika awsafu lamin la'annahu ka awsafi min duni farqin wala maizi. Saboda haka idan ka buga Madinatu zaka ga ta baka alƙalami lamba 400, lamba 500 ce da huɗu. Lamba alƙalman hisabun Madinatu za ta baka 504. 504 lamba 4 ce da lamba 5. Na fata a fahimta. In ka buga Ɗaibatu, Ɗaibatu za ta baka 421. 421 lamba 7 ce in ka tare su. Sannan Ɗabatu, ita kuma Ɗabatu za ta baka lamba 412 nan ba lamba bakwai ce, lamba bakwai ce. Mutanen Ɗaiba na nan Kano, akwai lokacin da muka shiga mauludinsu, wani gida mai wata lamba, sai muka kalli lambar gidan, sai muka ci ta daman sunan Ɗaiba kenan, sunan Ɗaiba kenan, Ɗaiba ta nan Kano. Ai da izinin shi Tijjani bin Usman aka tabbatar da wannan suna Ɗaiba ɗin. Saboda haka alhamdulillah muna da Ɗaiba a nan Kano, kuma akwai alhairai da yawa a cikin Ɗaiban nan, saboda suna ne irin sunan birnin manzan Allah dan neman albarka. Akwai Ɗaiba a inda aka yi Shehu Ibrahim ma Ɗaiba ne yasin suna gurin, duk neman albarka ne. Madinatu khairul khalqi Daibatu azamu, ta manzan Allah kenan, Shehu Ibrahim ya waƙe ta. Madinatu khairul khalqi Daibatu azamu biladi ilahil alamin wa afqamu. To dai ala ayi halin muna cikin Madina, su munafikai suna cewa da mutanen Madina, ya ku mutanen Yasriba, ai a yau ba ku da wani matsayi, ba ku da daraja, farji'u, kuma koma gida. Shine saral munafiquna yaquluna haza. Shi Ibrahim ya ce munafikai ne suke faɗar haka, cewa suna gaya mu'minai irji'u ila manazilikum fil Madina, kowa ya koma gida, waya bar manzon Allah. A lokacin ne wa yasazunu fariqun minhum annabiyya, wasu kuma da suka kware a munafunci so su yi manzon Allah rantsa rantsa su lallama annabi, suna ganin kamar za su yi wa annabi wayo. Ka sai yana daga cikin alamar munafiki wai dinga nunawa zai ma wayo. Ka san yanzu halin munafikai yanzu kenan, mutum kana ganin ka fi shi wayo sau dubu, sau dubu ka fi shi wayo, amma wasu yake nuna ma kai baka da wayo, sai ranar bukatarsa zai neme ka, ranar bukatarsa kawai yake jira ya neme ka masa rana, amma ranar taka buƙatar ba ruwansa da kai, bai san da kai ba. Duk irin wannan muna kallon su, da ba mu duba Qur'ani ba da sai ya sha mu busalla, amma wallahi sai dai ai wayo wayo afuwa kawai, saboda a tafin hannu kake. Wai Fulatani ya watsawa zomo, ya ga zomo yana kwance haka, ka san shi zomo idan sabo ɗaya ke yana bacci. Da Allah Fulani ku yi ma abuwa, amma duk afuwan da Allah, baki na ne saboda, amma dai zan ƙara sake sata. Modibo, wai zan ce ka yi haƙuri, ya zan ce ne?
Mun yi ta.
Mun yi ta. To da Allah, don Allah, don Allah, don Allah, Modibo, mun yi ta, ba ma bari mu yi, mun yi ta, mu ƙarasa wannan kisa.
Na'am.
Wai ya watsa zomo barkono da gishiri, sai zomo ya fita a guje, wai ina gama gudun ka a kwaɗance kake. Wai ya riga ya kama shi, gama gudun ka a kwaɗance kake. To mun yi ta, Modibo. To saboda haka wai wanda zai zo ice zai wa musulmi wayo ko zai wa mumini wayo, mumini fa wayayye ne. Ai manzo Allah ta yi la yuldagul mu'minu fi juhurin marratayn. Mumini mu abin da muka san shi watsakakke ne, wayayye ne. Alhikmatu dallatul mu'mina aina ma wajadaha akhazaha. Duk ya faɗi mumini haka. To saboda ballantana shugaban muminai na duniya da lahira, manzan Allah, wai munafikai zuwa za su ce inna biyutana ara, ya Rasulullahi, gidanmu ba kowa, na bar gidana ba kowa, ko ashana a kunne, ko kaza kaza, dai wai annabi alƙawari irin wannan na yaudara. Ya kuluna inna biyutana aura, suna cewa gidanmu al'aura ce. Allah tabaraka wa ta'ala wato ya ce wannan duk tsoro ne kawai da suke yi. Shine abin da suke faɗa, shiddatul khawfi bil azabi laysa muwajahatul adu faqat. Shibran ya ce wato tsoron da aka samu a gazotul azab ba wai fuskantar kafirai da suka zo ne kai tsaye ba ma kawai, ba iyaka ainihin wai iya zuwa kafiran ba, a'a, akwai Yahudawa na Banu Quraiza da Banu Nadir, wanda su kuma a lokacin jiran dama suke cutar da sahabbai. Nan ga kafirai sun zo daga waje, ga kuma wato internal za a kira ba external ba ko, ga na cikin gida su kuma jira suke su ga su cutar da sabon manzan Allah. Kaga kakakara kenan, ga dare ga dare yayi, nan ga kafiran waje, nan kuma ga Yahudawan ciki na Banu Nazir da Banu Quraiza. Wa iyaluhum baquna bil Madina, kuma gashi inda suka zo suna neman su tare kafiran nan, su sun bar iyalansu a gida, musulmai munafikai kenan, ga iyalansu a cikin Madina, gashi kuma sun biyo annabi gurin su kalli yaya abu zai kasance. Saboda su a lokacin munafikai daga ciki lam ya'rifu ma za ya fa'alu a'da'u bil iyali, kada wai su nisa a zo a haikewa iyalansu. Fali haza ishtadda al-khawfu alaihim, shi yasa tsoron ya tsoro ta kowane ɓangare, hatta ya zama na sashin su suna neman izinin manzo Allah, wai gidansu ba tsare ki ba. Allah ya ce wa ma hiya bi aura, ƙarya suke yi, ba wata al'aura da suka baro a gida, ba su da wani uzuri. Laisa ghayr hasina, ba wai gidan ne ba a kare ba, in yuriduna illa firara, so suke su nemi izinin ka su gudu kawai. Ya Rasulullahi, Allah ya gansu.
Shi ma annabin Allah ya haska masa su. Shi manzo Allah abin da yake kama kunnan Huzaifa, Huzaifa bin al-Yamani ba ma abocin sirrin manzo Allah ba ne. Ya manzo Allah ya gaya masa wani munafiki ne, wani munafiki kawai dan a san kasan na sani, kasan na sani kawai. Hatta Huzaifa ma ya san munafikai, ba ma manzo Allah ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma Sayyidina Umar tsoro yake ji, ya tambaye Huzaifa yake to a cikin munafikan nan da annabi ya lissafa wai ina ciki? To ya bayyana sirrin annabi kuma Sayyidina Umar da ya zurfafa a ciki a lokacin, ya zurfafa Huzaifa bayan wafatin manzo Allah. Shine Huzaifa ya ce baka ciki amma kakka sake tambaya ta. Kaga dai ai ya samu confirming ko ya yi confirming din matsayinsa. Daga nan kuma in aka yi mutuwa, yanda Sayyidina Umar yake so ya gane cewa munafiki ne ya mutu ko mumini ne, in an zo gurin sallar gawa, Sayyidina Umar in ya zo zai sallace ta, sai ya wai ga gaba da baya, ya duba ya duba ina Huzaifa. In dai ya hango da Huzaifa a cikin sahu, to mumini ne ya mutu. Amma in ya duba ya duba ya ga babu Huzaifa a cikin sahu, sai ya jawo ne ce in sallah ina zuwa. Wato wanda ya mutu munafiki ne kenan. Saboda haka manzo Allah ya san su, sai dai abu ne ake bin sa ala bisadil hikima. Kullun da Allah ya ce wudu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wa jadilhum billati hiya ahsan. Manzo Allah yana gabatar da abubuwa bisa bisadil hikima, ma'ana an san mutum kai ƙarshen rayuwar mutum ma manzo Allah ya sani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma sai ya mu'amala da shi da ya zo ya ce Rasulullah ina da uzuri kaza, ce je ka, ina da uzuri. In mun zo a Tauba, suratul Tauba, ai za mu zo za mu ga inda suke zuwa su wajen 80 da ɗoriya. A ƙarshe ba Kawo bin Malik shi da ya zo gaba da gaba ga manzo Allah ya ce wallahi Rasulullah ban bi ka yaƙi ba, amma babu ɗaya bare kan biyu, kawai tsantsar wato sakaci ne gare ni. Ai za mu zo wannan. Saboda haka abin da Allah yake cewa ƙarya suke ba wani dalili. To shi sa da yawa a yanzu za ka yi mu'amala da mutane, su yi mu'amala da kai a yanzu a irin wannan rayuwa, wallahi da kai mu'amala su ka san ƙarya suke, ka san tsantsar munafukai ne kawai. Sai dai in zaka jefa su a cikin bisa da hikima da kogin afuwa kawai. Amma daga maganganu da halaye, wasu maganganun maganganu ne irin na munafukai, wasu halayen halaye ne irin na munafukai. Sai dai kawai kai mu'amala da su a bisa da hikima da manzo Allah ya ce umarna anna aqula bi zawahir wallahu yatawalla saraira. Allah ya ce ma hiya bi aura in yuriduna illa firara. Allah ya ce bari mu ga muku halayensu irin waɗannan, walau dukhala alaihim min aqdariha, da za a zo musu bagatatan a shigo Madina ba zato ba tsammani, a zo a yi musu attack, a ce kafirce ko mu kashe ka, irin su kafircewa za su. Haka Allah ya ce. Ya ce wallahi da za a zo a yi musu a tsare su a ce za a kashe su, in ba su kafirce ma ba wallahi kafircewa za su. Shine walau dukhala alaihim min aqtariha, da za a yi musu shigar bagatatan ta nahiyar Madina, sun masu ilul fitnata, a tambaye su fitina, kafirci kenan, la'atauha, wallahi da sun zo wa kafirci, da sun kafirce a take. To idan sun kafirce, wa ma talabbasu biha illa yasira. Ai duniya ba gurin zama bace ma mutum ya kafirce wa Allah. Ana gaya musulmi idan ya ce wai zai yi wa addinin musulunci rukun sakai nan kashi shafal shafal, in ya gamu da munkirai makiya addini ya koma shi nasu ne, amma ya shigo cikin addini wai Allah zai wayo. Ka san ne Allah wayo wayo ko wai Allah mahalicin wayo shi za a yi wayo. Ai muna ganin irin wannan, mutum ya saci kuɗin mutane ya tabar gaza ina kaza da ta haram, wani ma ta hanyar hallaka mutane ya samu dukiya, sai an gama zuwa tumkeken gida ai abubuwa, sai a zo a samu wani ɗan masallaci kit. Wai Allah za a yi wayo ba malam, ko ni kaya wayo, ko ni kaya mun wayo. Eh, ka cuci mutane, ka kakkashe mutane, ka hallaka mutane, kuma a zo an gina Allah masallaci. Eh, wai mai sulhu a nan. Allah zai ce na wallahi sai an yi lissafi dalla dalla wallahi. An gane ai masallacin da bai zo uku ba, kuma a ɗauko wani anukan lawa ɗan sai masa ya kwama. Eh, an gane ai ko a ji a sayo ƙur'anai a kai baiwa kadangaru ruwa baya hana Allah ya mutum hisabi.
No.
In ji masu karin magana.
Allah ƙara lafiya.
Yawa, wai ban ruwan kadangaru baya hana Allah ya mutum hisabi. Saboda haka duk irin wannan dabaru ne na munafukai. A samu dukiya ta haramun tsantsa. Eh, a ce an gina makaranta, eh, an gina masallaci, eh, a'a ka gama tsaf, za a koma daga farko a lalota wallahi. Sai an lalota. Eh, kaɗan za a ga kaɗan kaɗan. Sai an gina Allah ɗan masallaci. Allah ga ta malam, ɗan masallacin ka sai an yi lissafi wallahi. Duk ɗan masallacin ka wallahi sai an yi hisabi.
Eh, sai an lissafa, sai an lissafa. Irin wannan duk an ga munafukai har a zamanin manzo Allah masallaci suka dan gina kin suka ce annabi ya zo ya buɗe. Kaji wai aka zo irin nacin nan nasu su yi abu naye har ka ce kayi naka, in banda ma haƙurin annabi. Ainihin irin wannan ai mu ba za mu yi haƙura ba ma wallahi. Wallahi wallahi in na ga irin wannan reni kana zuwa sai Allah gafarta mana. Annabi yana raye ka ce kayi masallaci, wai kuma gayyatar annabi kake zo ya buɗe, wato kama gama kenan, kama gama. To irin wannan cuta da masallaci tuni muka gano shi a cikin Qur'ani. Saboda haka mu dukkan masallacin ka ba ya daren wallahi. Dukkan masallacin ka in na yaudara ne kawai, na yaudara ne, domin akwai suna, akwai uban gidansa a cikin Qur'ani. Akwai uban gidan wannan masallacin a cikin Qur'ani, Masjidu Dirar yake. A kiyaye wannan yan uwa. Mumini kada ya zama na kidawu. Wasu su zo suna karanta Alqur'ani su yaudare ka, wani da hadisi, wani kuma ya fake da sunan annabi ma ya zo ya dinga yaudarar ka. Allah ya kare mu dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. To shikenan dai Allah yana tona musu asiri, ga lokaci ya ci. Amma talabbasu biha illa yasira walaqad kanu ahadullah. Da can kwata suka yi ba gudu ba ja da baya. To kaga wannan wani karatu ne zai zo. Dama dan adam da yawa an kaga yana cewa sai kai hauka tafi, ka kula da kyau. Hauka ta kare, hauka tafi, kaga hauka kenan ko? Da zarar ka hau zai gudu maka, ko kuma wani zai ce mu kai muke yi ba gudu ba ja da baya, fito mun tsaya mun ji mun gani. Da ya ga dugu sai ya baka a daga bayan kai aka gani, shi daman ba a gan shi ba. An gane? Eh, wannan shine abin da ya kamata a gane. Da yawa irin wannan ya afku a cikin annabawan farko. Wato alam tara ila malai min bani isra'ila min ba'di Musa iz qalu nabiyyun lil nabiyyin lahum ba'athna malikan nuqatil fi sabilillah. Ai wannan tana karantar da mu irin wannan ne.
Na'am.
Qala hal asaytum in kutuba alaykum alqitalu alla tuqatilu qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna lamma kutiba alaykum alqitalu tawallaw. Ana samun irin wannan, saboda haka jagorori su hattara a wannan karatun da muke. Wannan ayoyin na jagorori ne. Kada mutum kawai dan ya gaya mar al'umma zo su zuga shi su gingimo masa abu suna nufin za su taimaka masa ba gudu ba. Ka tantance, wani sai ka fara sai ya gudu ya ce ai ruwa muka bashi. To ka hattara. Su sun yi wa manzan Allah alƙawari, sun wa Allah walaqad kanu ahadullah min qablu la yawalluna al-adbara. Ka gani, sun yi wa Allah alƙawari ba za su ja da baya ba, amma da aka zo yaya aka yi? Ba sun gudu ba, sun gudu. To jagora ya hatara. Lokaci ya ci mana yan uwa saboda yanayi na yan makaranta. Gobe za mu gobe ma ai ranar sace ko? Sai mu zo mu daɗa fashin baki akan wannan. Wato halayya ce ta ɗan adam a cikin ayar, tana bayyana halayyar munafukai na zamanin manzo Allah, amma munafukai ila yawmil qiyamati. Tana bayyana halayyar ya ya kamata jagora ya zama a watsake, zai iya fahimtar wato mukhlisai a tare da shi gwargwadon fahimta. Yan gani kashe ni su ba zuga suke masa ba, su da gaske suke, da su ake gina alhairi. Amma akwai waɗanda yan ba da ruwa, yan shan kai ne, in ka sake da su za su zo su zuga ka akan a kafa abu, amma da an fara wallahi guduwa za su yi, ba da gaske suke ba. Sai ka yi hattara kai jagora akan irin wannan, saboda a cikin rayuwar manzo Allah muke dubawa ko muna ikitibasi ne da Alqur'ani da rayuwar manzo Allah. Dan uwa za mu tsaya anan, abinda muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan sa, wanda muka kuskure Allah ya yafe mana.
Amin. Amin.
A lambar wayan nan 07036232721. Idan an jima za a yi tattauna da mu a taƙaice akan rayuwar Shehu Tijjani bin Usman a ainihin Shura TV ƙarfe 2 za ta tattauna da ni. Ta yi rako da ni, ba sahabi ne na Shehu ma Tijjani ba, bari dai ni tabi'i ne, amma dai ni masoyinsa ne. Soyayya ko babu abin da ba ta gadawa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fati lima ughliq wal khatimi lima sabaq nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.